Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
A duniya. A duniya.
Ta yani irga kaga kuɗin wai dala nawa suka kama ni?
Kuɗin zai kama $282.
Wai ke irga su kawai, noma ne.
Yaron malam, kana da canjin 10,000.
A nan ma na canjin 10,000? Haba ɗan basi, 10,000 ma ya ka dawo min da ita. Ga wannan ma ka ƙara a kai, normal ne. Ka saka mun dan kiɗan gangin nan da ɗan nana nana da ɗan abun da ba a rasa. Bara in je zan dawo karɓa.
Eh, dan basi, ba laifinka ba ne ba, ni za ka yi wa gana, ni za ka yi ɓir, ba laifinka ba ne ba, ba wahala.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka.
Okay, keep trying.
Yarinya, ya aka yi mu shigo?
Yana ɗan duba wani ne a ciki, idan ya fito zai duba ku. Kaɗan je can ka zauna.
To, shi ne za a ce mu shigo ko?
A can za ka je ka zauna.
To, na gode. Yanzu an ce idan wasu sun fito za mu je mu ga babban nasu a ciki.
To, kafin dai a ga babban, sai ka je ka nemo mata abin da za ta ci, tunda ka san ba komai a cikin cikinta.
To bari in shiga nan sai in je nan waje ko in samu dan farwara ka ko dan kunu sai a kawo a bata.
Wani irin kunu? Ka samo mata abinci ta ci ka ce wani farau-farau?
Haka zaki ce?
Eh.
Wance kina sai duk zancen banza na sani. Ko?
Hello?
Yaron malam, ka zo ka karɓi kisiminka.
Nawa ne kuɗin?
30,000 ne.
30,000?
Eh, 30 ɗin bai yi ba ne?
Kamar ni za ki zana 30,000 rumfa fa nai.
To kuɗin guda nawa suke yaron malam? Ka san mutane fa da yawa, ga masu mota, ga su waye, kai ma an bashin darajar kai rumfa fa kawai kai min fa a harkar nan.
To ki riƙe ta kawai. Na ban miki ita.
To shikenan zan baka 50. In ka ga dama ka zo ka ansa, in ba ga dama ba wallahi ba zan ƙara maka ko sisi ba.
50,000. Eh, ki je da ke da 50,000 din. Da fa can dama fa abin da ya faru rarrafe nake. Amma yanzu na riga na tashi da ƙafafuwa na gudu daga nan har tsallan da. Ki riƙe ta kawai.
Au yaron malam dan Allah da su kake? In riƙe wani 50,000 ɗin?
A in ma kin haɗu da wani almajiri kya ba shi a hanya.
Yaron malam kana ina dan Allah? Ba komai ni in zo in same ka. Tunda ban ma mugunta ba na sa ka a sabgan nan. Ni ma ya kamata ka kai min mugunta. Ta kaka ce fa ni ma uwarta ce.
Ke kin kasafta 50 ɗin ki saka ta a jaka za ta yi miki rana ko da a sa zuwa da safe ne.
A kashe min waya yayi? Wallahi duk inda yake sai na nemo shi, ba yanda za a yi mutum ya bar maka naira 50,000 a harkan takaka in ba wani abin ya samu ba. Wallahi duk inda ya shiga sai na nemo shi, ni ma sai na ci, din ba za a yi ba ni ba.
Kai, wada Allah, ya tun da ina zaune kuma an zuwa, da Allah ka zo ka gwada ni yin wuce tafiya ta.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Yarinya.
Na?
Ya ba gasu sai ina?
An shiga duba su.
A ina?
A ciki mana.
A nan ɗin?
Eh.
Aka rufe ƙofa?
Dokan ne haka.
A rufe min mata da wani ƙato a ciki ƙarya ne.
Malam ba fa a shiga fa. Malam ba fa a shiga sai an kira ka.
Malam lafiya?
Ke ba ki ba. Ki magana ce. Me ne haka? Yanzu kai banda cin amana ka san mata aure irin wannan kamar mata ta ka kama kana mata irin wannan abu. Me kenan wannan abun?
Malam lafiya?
Ma iyali na ce.
Duba ta nake fa.
Wannan ai hauka ne.
A'a, kamar ya?
Baka san mata aure ba ce?
To dan mata aure ce ba za a kawo ta asibiti ba?
To shine ka shigo ka rufe ƙofa da ita ka?
To ta zo a duba ta ne, kuma ko ba za a duba lafiyar ta ba?
To kai ba dan cin amana ba ka kama kana aure ta kana jin sirrin da Allah ya mata kenan, wato wannan abu me kake ji a kunnen ka to? Me kake ji a kunnen ka? Kai kamar kai kwance masa wannan aikin mai tashi.
Da Allah Saurara, dama mun gama, mun auna ta, muna duba jininta ne, muna duba BP ɗinta ne.
Kwance igiyar nan. Wannan ai cin amana ne.
A'a.
Idan ba cin amana dan me zaka irin wannan? Ke da mun da ke irin wannan?
To yanzu malam ba duba ta ake yi ba?
Da Allah ga wannan riƙe. An riga an duba ta, an rubuta magunguna ne kuma da scanning da za a
Ka manta ka ce zance magani, ina magani anan?
Gashi nan a rubuce.
To an siyowa za ka je kai.
To tashi fita, tashi tashi fita. Wannan ai cin amana ne. Kawai ku sa ƙofa ku rufe ƙofar mata da matan mutane kuna irin wannan. Ke yanzu kina kallon kin wannan cin amana? Haka zamu da ke na ce ba ƙaunta ki ba ki cike na ƙaunta. Ke ma da na biki da ke sakewa da ita. Yi mata hankali, yi mata hankali. Bari ta huta, bari ta ka daina kallo na. Ka daina sa idan ka ido na.
To malam ina zuwa.
Ka lalace, ka daina sa idan ka ido na, wallahi ka lalace. Sa muje, muje. Je.
Shige.
Na shige.
Shikenan sai ku dinga barin mata cuta ta kashe su a gida. Ku zo ku dinga kawo mutane asibiti sai ku basu ku ce wani wai gargajiya gargajiya.
Ina jin ka kai shiru.
Da dai za a dan duba ni.
Kaga.
Excuse Nala. Hello mata.
Mai gida, na gana bibiyan layinka na sirri guda ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi, ku ganni.
Buga takarda.
Sarki.
Yadda aka yi wannan mutumin ƙwaro ne, ba abin yadda ba ne.
Ƙwarai da gaske, ni ma a cikin kwana biyun nan na fahimci haka.
Wa yake bibiyar shi to?
Yanzu haka kan system nake dubawa nake.
Okay, Tom.
A duniya, a duniya, a duniya.
I'm sorry.
Ni fa magana ɗaya nake. Idan
Alo mata, waye?
Mai gida, number 7.
Abale. Wai me? Wai me? Me? Me?
Ni ma wallahi ban sani ba, mai gida.
Maga takarda.
Sarki.
Na rantse da sarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan gayan nan ya ƙara ɗaga waya a gurin nan, sai na kashe shi. Ina ganin abin da yake yi a wayan nan yana da alaƙa da mu.
Alo mata. Yaya, kin gano inda yake?
Eh to, gaskiya na kasa gane al'amarin, amma ga dukkan halamu yana da alaka da security. Domin su ne kaɗai mai iya ɓoye black hackers irin mu. Mu kasa gane encryption ɗin mutum. Amma yanzu bari na sake duba location ɗinsa daga ko yana ina.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Eh, na gan shi yana cikin gari yanzu haka.
Ok, riƙe waya to, bari in kira shi.
A duniya.
Hello.
Haba Abale, wace irin tafiya kake har da zaka ji sawu a bayanka ba za ka tsaya ka waiga ba?
Wallahi rumfa ce ta waɗo ta tura ta danne ni. Kuma tun shekaran jiya jawwala ta take ta zabarin taka ba sadu ba.
To me kake ciki? Hello? Hello? Hello?
A duniya, a duniya ne. A duniya ne.
Lokacin bikin aure lokaci ne na ƙura a dakar ado, lokaci ne na fitar da sabon samfurin ɗinki, kuma lokaci ne na ziyartar shagunan Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Tabɗijan idan ana dara fidda uwa ake, ka ci babban lamba, wanka iya wanka, kima iya kima. Mata masu ji da kansu sun hallara, kaloli sun yi ɗinkunan su sun ɗinku, kaya kuma sun bi jiki sun zauna.
Ƙawata, ƙawata, kin gigita da irin suturin da kika dinga sakawa tun daga ranar pre-wedding pictures ɗinku har zuwa yau. Mutanen gari sai magana ku suke yi, mu ma ya za a yi in mun sana mai dinga ɗaukar hankali haka?
Hanya ɗaya ce, ƙawata. Rabu da 'yan kayi na ki tafi kai tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment idan buƙatar irin haka ya tashi.
Sarki goma zamani goma, babu mujadala, tabbas Shehu Dan Ƙwarai Investment su ne kat a wajen ƙurewa ado gudu. Raba kanka da 'yan kalan dangi masu cewa daga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment suke. Tafi kanka tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment waɗanda suke cikin kasuwar Kantin Kwari a cikin shaguna masu lamba kamar haka.
Tafi kai tsaye zuwa ga shagunan su da ke Ibrahim Taiwo, gidan Ahmadu Dan Tata, opposite Isiyaka Rabi'u, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen da ke kan titin Plaza, gidan Ashana, shago mai lamba 12 kusa da UBA Bank, sai wani da ke kan titin IBB, gidan Rufai Motor, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen shi ma da ke lamba 33 Unity Road, gidan TM Yola, shago mai lamba 1, lamba 2 da lamba 3 a kasuwar Kantin Kwari, sai babban kantin su da ke kan titin IBB, gidan shanu bayan Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5 da lamba 6. Shehu Dan Ƙwarai Investment, saye da gaskiya, sayarwa da gaskiya.
Islamic medicine.
Maganinmu da yardar wanda ya
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7, insha Allahu Rabbi, zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu, insha Allahu Rabbi, da izinin Allah. Allahu daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum, inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum, a nan layin Police Station, layin Jujun Osi, a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji, za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8, za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki, insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka wanda za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya taka domin matasanmu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Wannan
Saka da alkhairi.
Ziyara naka da ka zo da shi, insha Allah za ka ga sakayyar da za mu maka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV? Muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Duniya a duniya ne. A duniya ne.
Hello? Hello?
Hello, mata, to ke baki san abin da ya kamata ki yi ba?
Wallahi ni ma ban sani ba, mai gida.
Ai sai ki fita ki je, ki fita ki je ki yi wani abu. Ki yi wani abu akai.
Amma sai dai har yanzu na prime meter na wannan location din bai bar wajen ba.
Dalla!
To mai gida.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Je, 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 je dafa ta da kyau, je dafa ta da kyau.
A'a.
Yi mata Sannu, sannu Ummi.
Kai.
Sannu. Hakurin.
Ban da hankali a shiga ɗaki da matata a rufe ƙofa, yanzu ga shi rubutu ba wai za a je a karɓo magani a wannan. Ina magani yake yanzu a nan wajen?
Maganin ne sai an nema a waje.
To kuma ka shiga ƙofa ka rufe ɗaki da ita? A daina irin wannan, ba kyau.
Dokan asibitin ne haka, ana rufewa, ai mata ne duka a ciki, ya kuma ka shiga fa malam baka.
Ya zaki zaune ƙato da gani a zaune kan kujera yake abin da yake so.
Dan Allah malam, kaga ka shige ka je ka nemo maganin nan, mu za mu zauna a zo a yi mata scanning ɗin nan, haba.
Tana ina?
Tana ciki mana.
Tana ciki? Wai ina tukunna?
Ta shiga cikin, likita zai mata scanning.
Amma da hankali ki da wani kika bata ta shiga ciki yanzu, wato da ke za a ɗaure gindi a dinga cin mutunci na? Ta je shiga ciki ta rufe ƙofa da wani ƙato a da kin kwato ta, shi ne zaki min irin wannan yanzu?
To ni na kawo ta? Ko lokacin da za a kawo ta an yi shawara da ni? Da za ka zo ka rufe ni da faɗa.
Haka zaki ce?
Haka zan ce ma.
Ai na ga mai na duk abin da ke ba dan Allah ke ba, amma Allah zai maganta miki da Alkur'ani. Ina zuwa.
Ha, malam ba a shiga fa.
To ni sai ya shiga, iyali na ce a ciki, zan je ɗauko fito da ita.
To ai fitowa za a yi da ta malam, ba sai ka shiga ba. Aka ce maka ba a shiga.
Ke yarinya, saurara mu.
To ai ba a shiga. Ɗakin mata ne a cikin malam, ka daina buga ba.
Kowa ya ciki sai an fito min da matata wallahi.
Akwai marasa lafiya fa.
Ina matata?
Malam, lafiyanka kuwa? Lafiya kake ta buga mana ƙofa? Ina ji tana maka magana tun ɗazu. Maza ba sa shiga.
To shiga ki fito min da za a shiga mun ƙofa, a shiga mun da mace iyali na ciki a rufe mun da wani ƙato.
To ko ma dai menene, maza ba sa shiga kuma ba za ka shiga ba. Ɗakin da ake scanning ne. Maza ba sa shiga. Saboda haka ba za ka shiga ba.
Ke ne ke wannan tsiwar? Biki ga burbura ta baki wannan tsiwar? Ke ki ke ni yarinya, biki san da ba ne. Kina ji ana malam katawa? To ni ne fa.
Ko ma dai menene.
Ke? To ke? Zan shiga ki fito min da dan duk da ke kullan wannan shirin.
To ni menene na a ciki? Tsarin su ne, kai ka kawo kanka, saboda haka ni ba abin da ya shafe ni.
Ki zo ki shiga ciki da kuma ita. Ke ki kiyaye ni kan zaki a lissafi wallahi. Wallahi ina da irin ki, kiyaye ni kan zaki a lissafi. Na ce ki zo ki da kuma ita.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Hello mai gida? Eh, ni ma ina kan hanya ne, amma ina dab da karasawa inda yake. Eh, nan wurin ka miƙe, in ka miƙe sai mu yi kwana na gaba. Shit.
Are in the GRA. Yes. Control room. Yes, over. Connect me with Scorpion. Okay. Yes, over. Scorpion. How many seconds ahead? Yeah, we are in the GRA. Okay, 15 seconds. Okay. The location is GRA 191. Okay. It's okay. Over. You, you. Follow. Guys, move. Come on.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center, cibiyar da ta yi fice wajen bincikowa da bijiro da magunguna nagartattu domin magance matsalolin al'umma na yau da kullum. Irin matsaloli na shafar iska ko matsala na sihiri ko kuma iskan da ya hana samun aure ko ya hana samun aihuwa, ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya bata tsaya nan ba, tana magance matsala irin ta hawan jini wato hypertension, ko da ya sanya wa ɗan adam stroke. Wannan cibiya ta yi wani gagarumin ƙoƙari tare da nutsawa cikin bincike wajen magance matsalar da ke ciwon maza da mata tuwo a ƙwarya. Wannan matsala ita ce aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da hannu domin sauke sha'awa. Hakan yana haifar da matsaloli da yawa irin kankancewar gaba ko kuma matsala na ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin kuzari ko kuma matsala na ɗaukewar sha'awa ko matsala na rauni wajen saduwa. Wannan matsala idan ta yi tsanani tana haddasa rashin aihuwa wato infertility, tana sa prostate ya yi datti. Muna yi wa jama'a albishir, ku kwantar da hankalinku. Mun bijiro muku da maganin da muke kira masturbation cleanser. Wato wannan magani mallakin cibiyar Annur ne, kuma an sarrafa wannan magani wanda ke ɗauke da magunguna kala shida a ciki domin magance kowace irin matsala da aikata istimna'i ya haifar.
Ina 'yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar jinnu wanda ya shafi mu'amalarsu ta yau da kullum ko kuma zamantakewar aure? Cibiyar Annur ta ƙware wajen magance waɗannan matsaloli da kuma sauran cututtuka baki ɗaya.
Wannan cibiya ta tanadi kayan aiki na zamani domin binciko matsalolinku da kuma magance muku su.
A cikin garin Maraɗi, ofishin Annur yana nan a unguwar Zarya kusan likitan Sallama.
Wannan cibiya tana aiki da tsari na zamani wato delivery service wajen aika sakonnin magunguna a ko'ina mutum yake a cikin faɗin duniya.
Albishirin ku mutanen jihar Bauchi, Taraba da kuma Funtuwa da ke jihar Katsina. Sunana Falal Edorai. Malam Kabiru Musa Jammaje, marubuci kuma mai shirya fina-finan Turanci a masana'antar Kannywood, ya buɗe ajujuwan koyo da gyaran Turanci a garuruwan. Za a ringa gabatar da darussan tun ranakun Asabar da Lahadi. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, 'yan siyasa, ma'aikata da kuma 'yan kasuwa. Sannan za a yi wa mutum 'yan tambayoyi domin sanin ajin da ya dace da shi. A garin Bauchi za a samu ofishin Jammaje English Class a Mai Shinkafa Plaza da take kusa da masallacin Juma'a na Gwallaga. Sannan a garin Jalingo za a same mu a Laddo Plaza kan titin Hamar Wawe kusa da Runabout Mai Fatanya. A garin Funtuwa kuma za a samu ofishin Jammaje English Class a New Funtuwa Plaza da ke layin Magaji by Kabo Road. Muna buɗewa kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ina mutanen Maiduguri Damaturu da Jos, kuma Jammaje English Class yana nan tafa gare ku.
Don neman ƙarin bayani a kira 08067119391.
Kar ka sake ka shigo Kano fa kai tsaye. Na gaya mu. Kawai in dai ka shigo kawai ka samu guri ka tsaya. Ba haɗa connection ɗin sai ba, ya shirya kitimarmararsa don a bashi kuɗi ya damfare ka.
Kai yaro ne. Maganar mu da muka yi da Tony ma ya samu ita na ji.
Kai ne ka ɗauki 'yar gidan ɗan majalisa, har yanzu ake neman ta ba a ganta ba. Na yarinya take.
Ka kula da kula tun kafin kulawa da kula da kula.
Akwai wani mutum da yake bashi target ko kuma yake saka shi a cikin garin nan.
A cikin Bazazzagiya ko Bakatsiniya ko Basakkwaciya, wace ce ta haife shi?
Sarki kai kaga ya shiga aljanna ko wahayi aka maka daga sama?
Wannan ya mutu, gobe wannan ya mutu. To yanzu abin ma ya ci tira. To sai dai ka ji yanzu wannan ya mutu, an jima wannan ya mutu. Ɗazu mutane nawa muka kai?
Mutum biyu aka kai.
To wa ya sani kuma an jima me abin da za ta haifa?
Ya kamata ki rinka tunani kafin ki min dukkan wani furucin da ya shafi ƙiyayya. Wallahi idan na rasa ki zan iya mutuwa ko na nakasa, zama ɗaya daga cikin nakasassun da suke doron ƙasa.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya.